Waye mai hukuncin mutanen da ya ɗauki alƙur'anin masallaci ya kai gidan shi don ya yi karatu? Ba laihi, dama saboda shi aka yi, dama don karatu. To amma dai an yi su ne waƙafin lil masjidi, na masallaci ne kawai. Abinda ya halitta mutum ya ɗauka ya kai gida ya karanta, don ma don karatu aka yi su. Amma dai bai halitta ka ba wani kyauta ba, saboda ba naka ba ne, ba a kyauta da kayan wani. A ka iya ɗauka ka kai gida ka karanta. Yau in ka kare karatu kuma ka maido shi inda ka ɗauke shi. Dan an kawo shi ne masallaci, ba an kawo shi kowa ya ɗauka yadda ya ga dama da shi ba. Amma ba laifi ka tai da shi gida, saboda kana ganin kamar ka hina tsuwa an ka je gida ka yi karatu, ba laifi ka je da shi gida. Amma dai ba a ba wani shi, kuma ba a ba da aro saboda ba naka ba ne. Kana iya ba wani ya je ya saida. Ka kuma ka sa mutum ya saida kayan mutane ba nashi ba. Na'am.
Wannan yana tambayar hukuncin wasa da dabbobi kamar biri ko maciji ko kura. Ya dace a yi wasa?
Wai ko ya dace a yi wasa da dabbobi? A zanki sabo da su ana wasa da su haka. Ai, dabbobi waɗanda suke na wasa ne, wanda wasa ko ta lalace ne ba wani abu za a yi ba, ba laifi. Amma wasa da kura, ai muguwar wasa ce. Da maciji, waɗannan duk wasa da su bai da kyawu. Amma dan biri, abin nan biri kaga abu ne na cikin gari. Musa yana da sabo ko rikicewa ya dai ba kashe mutane zai ba. Iyaka ya gudu ya tahe shi. Ɓannan shi ma dai ba ta kashe mutane ba ce. Ɓanna dai ce za a yi ta ɓanna ya ɓata muku dukiya ko wani abu. Amma kura, kura duk wanda ya tare ta kashe shi za ta yi. In ta riga ta kwanci. Haka shi ma maciji, musamman maciji ma. Shi maciji baya da takunkumi, kura kuma da takunkumin ta. Saboda haka wasa da maciji da kura cikin gari ba daidai ba ne. Allah ya kiyaye. Shikenan. Allah biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ka shayi mana hawayenmu. Allah ka sa mu kare da duniya lafiya. Ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci. Wannan azumi da muka kai na 16, Allah karɓe shi. Allah ka sa mun yi shi daidai. Kurakuran da muka yi a cikin shi Allah ka yafe mana, Allah ka yi mana gafara su ya Allah. Allah ka biya mana bukatunmu gaba ɗaya. Waɗanda suke kula da karatun nan da muke, Allah ka saka musu da alkhairi, ka biya musu bukatunsu, abin da suke nema Allah ka ba su ya Allah. Allah ka ba ƙasashen mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka zaunar da duniyar nan tamu lafiya. Allah ka mana ƙarshen duk wata fitina da ke faruwa ya Allah. Fitintunin da ke faruwa Gabas ta Tsakiya ya Allah, muna roƙonka Allah ka kawo musulunci cin nasara a ciki. Allah ka kawo musulunci cin nasara a ciki. Allah ka ɗauka musulmi da musulunci a ciki ya Allah. Kaskantar da kafirci da kafirai ya Allah. Allah ka shirya mana matasan mu, samarin su da 'yan matan su ya Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.